فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان.
Da karatun Alkur'ani mai girma aka fara buɗe shagon Khadija Industry, sabon shagon da Musulma Abubakar ya buɗa domin ɗinka dogayen riguna na mata 'yan kwalisa. Kamar da yadda kake gani mai kallo, wannan matashi ɗaya ne daga cikin matasan da muke da su a jihar Sokoton Shehu, wanda ke da burin gina kansa da ma matasa da yawa domin su ma su dogara da kansu kamar shi. Bari in ɗan taƙaice maka zance tiriyan tiriyan, mutanen da za su ci abinci dalilin Musulmi a jihar Sokoto a rana ɗaya akalla za su kai 10. Tun daga gwamnati har zuwa ga mai gidaman da Musulmi zai sa mashin ɗinsa mai ya je kasuwa sau yadi, har zuwa ga mai sai da yadi da kuma ɗan baran da zai ɗauko yadi ya kawo shi ƙofar kasuwa Musulmi ya ɗauka ya koma azawa a babur ɗinsa, har zuwa ga mai zaren da za a ɗinka rigunan mata da kuma yaran shagon da za su taya shi aiki. Bari dai in takaita, manufar shine mu buɗe sana'o'i domin kawo kuɗin shiga a jihar mu da kuma rage wa gwamnati marasa aikin yi, wanda kullum shine abin da mai baiwa gwamna shawara kan bunƙasa tattalin arziki Dr. Muhammad Bashir Aci da ke cewa matasa su dogara da kansu su tashi zuwa neman sana'o'i.
Duk wanda ka gani nan mutum ne wanda yake da mahimmanci, yake iya bada gudunmuwa ta wani ɓangare ko yake da abin. Don haka Malam Muslim, wannan taron ya yi nasara, kuma muna fatar wanda ya yi nasara wannan kasuwancin shi ma ya nasara.
Taron buɗe masana'antar Khadija Industry, shagon da ke ɗinka rigunan mata da na maza, ya samu halartar manyan mutane tun daga ma'aikatan gwamnati har zuwa al'ulama uwar satul anbiya.
Tashi tsaye ka nemi abin kore ma bakin ka kuda yana da asali a shari'ar Musulunci. Tun farko dai annabawa, Allah subhanahu wataala ya ambace su a cikin Alƙur'ani, wa yamshuna fil aswaqi, duk suna tafiya kasuwanni. Haka ma hadisi ya ce ba wani ba annabi wace yana kiwon bisashe, ni kaina ina kiwon bisashe a Makka, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka sahabbai suke, su Abubakar da Umar da su Usman, duk 'yan kasuwa ne, Allah ya yarda da su. Haka ma tabi'ai a ɗan kasuwa ne, haka ma tabi'u tabi'ina, su al-Imamu Abu Hanifa, shi in ibada ce ba kai shi ba, domin raka'a 500 kai da daddare, ƙarshe ko da mutuwa ta taho ta isko shi yana sajada.
Sane-sane dai ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a kai ba. Wajen Khadija Industry dai na nan a hanyar Runjin Sambo, fuska da fuska da gidan talabijin mallakar gwamnatin tarayya wato NTA. Daidai kwanan Runjin Sambo yana makwabtaka da masu kilishi. Ta bakin wani mawaƙi, matasa gobin Najeriya, mu daina raina sana'a kunjiko. Kogi ko ya hana ƙetara ba zai hani da a koma baya ba.
Kogi in ya hana ketara ba zai hani da a koma baya ba.
Matasa goben Najeriya, mu daina raina sana'a kun ji ko. Kogi in ya hana ketara ba zai hani da
To a wajen taron da ya haɗakar ƙungiyar sai da sun hallara, tun daga shugaban ƙungiyar Alhaji Kabiru Mai Bulorin Bukawa har zuwa ga sakatare Umar Sahabi Ɗanladi da ma sauran membobin wannan ƙungiyar. Duk da ke shi ma sakatare Umar Sahabi Ɗanladi, ƙarfafa matasa domin su dogara da kansu shine aikin da ya sa kansa lailu wannan
So kamar yadda aka ce, kafa masana'anta ko da kana sana'a, a dokance akwai doka ta ƙasa wadda idan kana son ka kafa masana'anta za ka bi waɗannan hanyoyi. Na ɗaya, bayan ka ciki da kana son sana'a kai kana iya yadda za ka bata lokaci, kana da wurin da za a yi ta da abin da za a yi ta da shi da kuma waɗanda za su sayi abin da za a yi wannan masana'anta.
To bayan kammala taron dai, mai baiwa gwamna shawara ya jagoranci mutane domin buɗe wannan kamfani mai tarin albarka. Mun shiga mun ga kamfani, fatan alkhairi gare ka Musulmi. Fatar da yawa daga cikin matasan jihar Sokoto koyi koyi da irin halin Musulmi, wanda shi kansa ya nuna zai iya domin kawo sauyi a jihar Sokoto da kuma ɗaukar wasu mutane da za su ci abinci a ƙarƙashinsa. Kada dai ku manta, mata 'yan kwalisa, ina an gayi da amare masu buƙatar a gwangwaje su da ɗinki irin na zamani kala-kala iri-iri na ƙasashen Larabawa. Ku zo a kamfaninmu na Khadija Industry. A wurin za a yi maka yadda kake buƙata. Runjin Sambo, daidai kwanar NTA, nan muke sarrafa duk abin da kuke gani na suturinmu.
A jikin dukkan wani ɗan adam akwai wata baiwa ajiyayya.
Ba matasa